Fir'auna baka diba gani duk shiriri ta da yawai shi a Allah. Ka diba gani. Da tura ta kai bangon shi an jiya Musa an ji yana da Allah, amma dai shi siniya Allah Musa. Ana rabbukumul a'la. Don abin ya san ya ce ya ji. Amma dai ana rabbukumul a'la, an ji Musa da amma ni ne Allah ku maɗaukaki na sama da Allah Musa. Saboda mai Fir'auna lafiya ta lau. Yana da kuɗaɗe ne da yake biyan buƙatar rayuwar duniya. Sannan su ba ta zo ba. Amma kaga da an ka cimma, da ya cimma talala inda Allah ya mai talala, shi da kai ne ya dawo. Ka koga yana ganin kila in ka ce dai abinda mun ka sani a duniya, in ka cire shedan, kila babu wani dan ta'adda irin Fir'auna. So duk da shi kaga sai da ya dawo. Bale kai yanzu da yan canji da ɗan mulki. States 300 a ƙarƙashin Fir'auna, local government 12,000 su ya mulki. States 300. Kaga local government 12,000, yadda ya ga dama ya kai. To amma dai daɗa da tura ta kai bango, kaga dole dawo. Lokacin da ya ga lallai yanzu babu makawa mutuwa zai yi. Ya ga mala'ikan mutuwa kuma rayuwa an kama ana zara, ya ce kai amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Da kai ne ya buɗe baki ya faɗi, ya ce na yarda da wannan da banu Isra'ila suka yarda da shi. Wato Musa da mutanen Musa, shi ba kirte. Ya ce na yarda, shi ne imanin yarda. Na yarda da wannan da ƙabilar Isra'il, ƙabilar bawan Allah, zuri'ar bawan Allah sun ka yarda da shi. Sai cewa ana minal muslimin. Ya ce ni ma ina cikin musulmai. Ka ji da kai ne. Don ka gano musulunci shi addinin gaskiya ba. Ya ce yanzu ina cikin musulmai. Allah ya ce mai al'ana baƙar asaitu. Allah ce yanzu kaka cewa ka yarda da ni bayan inda an ka hito ka saba ka yi abin da ka ga dama. Allah ce to al yau nuna jika kuma nuna bi badanika. Allah ce yau bayan kashe ka za mu fitar da gangan jikinka, za mu tsiratar da ita a ruwa. Litakuna liman khalfaka aya. Allah ce don ɗaya ka zamo aya, alama ba ga wanda a bayanka. Ka iyakar shegantaka da ta'addanci ke da kuɗi da mulki, mutum saboda kuɗi da mulki ce shi a Allah. Habbe ne ya ce ma Hamana ya sa a gina mai gidan sama don ya tattaka ya cimma ƙohohin sama, ya cimma Allah da ɗan Musa da ya kawo shi. Wa inni la azunnu kadhib. A ce kai ka ganin Musa ƙarya yake yi ba wani Allah ni ne kawai shiriri ta banza. Ka iya kakkafa baki sai a gina mai bene ya cimma Allah Musa don duk a yi ta ta ƙare ya zamo shi ɗaya na babban wanda taɓa haka duniya. Kamar kaga duk da shi da an ka burma sai ka ji abin da. Don haka ɗan adam ba ka iyawa wannan, ba ka iyawa da Allah. Ka mai da yuka kaɗai ku bi, ka bi Allah, ka bi annabi, ka yi ilimi wallahi ka gane addinin musulunci. Wanga abu duk shirita, wanga rayuwa da ka gani duk shirita ce. Ba a raba ta da kana kwanci kana kwana kana mahalkin ka taimaka kawo sayayya sai ka tashi ka kanka daki. Haka na rayuwar duniya. Da mutuwa ta zo an saka kabari, za ka gano duk abin da kai na rayuwa da malaci in ba Allah ka ba. In ka bi Allah za ka gane cewa eh wallahi ce ka saddawa ne ko wance ko dukiya kaza ko ofis kaza ko mukami kaza ya so ya ja ka, eh shi wallahi ka saboda yanzu ka ga dahir, ga wuta, ga kaza, ga aljanna, amma an ce aljanna ne. Dan adam ba ya iya. Allah sai da gama Fir'auna haka nan za mu yi kuma haka nan. Haka magana Hausawa wai Fir'auna ya ce kalmar shahada, ya ce la, sai ce la ka. Wannan ƙarya ce ta su ne littafin mata ne. Eh ba ni la ka amsa to Fir'auna ba haushe ne ba ne ce la ka kai ba haushe. Fir'auna ba haushe ba ne. Ba kifte ne. Qur'ani ka ji abin da Allah ya faɗa, ya faɗa ita a kalmar shahada a lokacin su. Ya faɗi la ilaha illallah in Musa rasulullah.
Shine kalmar shahada. Ya yi imani da kaza, ce kai wa ana minal musulmi, shi da kai da ya so ya ce mala ina wa cikin musulmai. Don mala'ikan mutuwa sassauta mai ina. To kowa ya shiga taitai. Lahi kaga dan adam na bi da gida lafiya lau yake, ba ciwo, ba tsufa, mutuwa ba ta zo. Sai dan adam ya abin da ya gada. Da zarar kuɗi sun ka ƙare, mulki ya ƙare, tsufa ta taso, ciwo ya taho, shi ba ita mutuwa ita batun ta ita babbata. Yanzu zaka gane dan adam ba kowa ba ne. Ko yaro ka gani a ta iskanci ana huɗu ya bari ya sa ruwan ga tashi wanga bai bari kaza, lafiya a gare da jini a jika. Ka barin ciwo ya kamai ko ya tsufa. Da jinga a bashi miliyan 10 ce ta ka sari suwa ne, bai zuwa. Bai da lafiya yanzu ko ya tsufa, shi da kai ne da dubara ya ka tashi da dubara yake zama. Kan mutum ya bari rayuwar duniya ta rufe shi. Allah ya tsare mu. Jiya mun ji a masallacin Juma'a ne ya baro makasudin halittar sawo mu a duniya. Kawai Allah ya yi ne don ya jarabe mu, ya gani wane ne cikin mu zai aikin ƙwarai, wane ne zai iya ba rayuwar duniya baya ya bi tsarin da aka yi, zai yi imani da gaibi abin da a koye ya yi tabbatun kaza. Duk kawace kawace mun ji Malam Sanar Fozan ya gaya mu duk abin da aka aza duniya na mata da iya da motoci da gidaje da kuɗi da abin kuɗi da menene, duka Allah ya yi ne don ya gani su wane ne an wawaye wannan ya ɗauke musu hankali su rabu da tafarki, su wane ne an masu lura su yi tabbatun wa'annan abubuwa su kama ga hanya iyakarsu. In suna da buƙata yanzu dole ina da buƙata ban iya ci gaba da taya hanya ga dole sai na samu wani abu na a rayuwar duniya, to sai in dawo in samu abin nan da na samu kuma sai in kama in ta tafiya dama tafiya da kai ba sai yawa zai. To mu yi ƙoƙari mu lura. To shi ya faru da Fir'auna, ya kai gargara sai ya furta kalma, sai Allah ya ce a yanzu ba ki. To kowa in ya kai gargara aka gane shi. Idan mutum bai kai gargara ba ana karɓa. Yadda manzon Allah ya yi mabaffan shi, shi ma baban Aliyu Abu Talib, kaga yana cikin ciwo kamar da muka karanta a Kitabut Tauhid, yana cikin jinya kuma cuta ce ta ajali. Gashi duk alamun mutuwa sun bayyana gare, alama ta nuna ba zai yi ba. Amma manzon Allah ya zo ya ce mai, baffa na ya am qul la ilaha illallah, baffa na ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kalma ce guda, a hajju laka biha inda Allah, zan kafa ma dalili hujja da ita wurin Allah ka tsira. Kaga gashi bai da lafiya, alamu sun nuna bai yi, ko yanzu in mutum ya kai wani wani za a gane ka wane anya, ba wai likitoci ba, ko kai ka gane za ka ga anya wani da waya tashi yayi nisa. To irin wannan lokaci Abu Talib ya kai, amma annabi na gitta mai kalmar shahada, nuna ma duk yadda mutum ya kai yanayin ciwo, in dai ba a kai gargara ba to za a kai mara shi abin da kai za a kai mutuwa. Sai gashi da miyagun abokai, ga sauran abokai ne mushrikai su biyu zaune. Annabi ya faɗi wannan su ko ce a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka kyamaci addinin bawa Muttalib. Sai ya shigo, annabi ya maimaita su masu maimaita, ƙarshe ce kai shi ne na akan addinin Abdul Muttalib. Ya ce mutu zan ci gaba da roƙa amma Allah gafara in dai ba hana. Haka ne yau haka Allah kaddara bai da